Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. 'Yan Kannywood za su dara sosai a gwamnatin Abba Gida Gida, in ji Abba Almustapha. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Fitaccen jarumin Kano da Abba Almustapha ya ce 'yan fim za su dara sosai a gwamnatin Abba Gida Gida. Abba ya ce gwamnatin Kwankwaso ta taimaki 'yan masana'antar Kano ta hanyar ba su tallafi da dama. Ya kuma koka kan gwamnatin da ta shuɗe ta Abdullahi Umar Ganduje da ta karya masana'antar. Ya bayyana hakan ne a wata hira da ya da gidan rediyon Freedom da ke Kanon Dabo. Abba ya ce an taimaki 'yan fim a lokacin Kwankwaso. Abba ya ce a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an taimaki 'yan masana'antar Kano ta hanyoyi da dama. Daga ciki har da fitar da 'yan masana'antar ƙasashen waje don ƙaro ilimi ta yadda za su zo su gyara harkokinsu. Sai Abba ya ce gwamnatin Ganduje da ta zo ta yi watsi da wannan tsari da ake yi a gwamnatin Kwankwaso. Ya ƙara da cewa sai bi aka dinga yi ana kama 'yan masana'antar Kano da ana ɗaurewa. Sannan kuma aka bi hanyoyi da dama wajen karya musu sana'ar. Abba Almustapha ya ƙara da cewa an daƙile masu harkar fim da kuma mawaƙa masu hikima a lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da ta shuɗe. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.